Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, a wannan tasha mai albarka za ta ci gaba da kawo sirrika da dukkanin abubuwan da za su amfani al'umma insha Allahu ta'ala. Amma insha Allahu za mu ci gaba da zaƙulo muku sirrika waɗanda za su amfane ku insha Allahu ta'ala. So alhamdulillah, wannan sirri da kuka gani sirri ne na kasuwa. Eh, lallai maganin kasuwa ne. Duk wanda yake kasuwanci ko ya kafa kasuwanci ko yake son harkar kasuwancinsa ta ɗaukaka, to ya daure wannan sirrin. Eh, kamar yadda kuka gani ana yin bismillah, ana fara gashi nan bismillahirrahmanirrahim. Eh, sai a ci gaba da rubuta wannan sirri a kan farar takarda wacce babu zane a cikinta. Eh, idan an rubuta a jikin wannan farar takarda, a tsakiyar za ku ga an rubuta rijalan wa nisa'a. Eh, to haka za a sa kamar yadda aka gani, komai da komai haka za a rubuta. Idan an gama rubutawa shikenan sai a nannaɗe laya. Idan an nannaɗe sai a samu turare wanda ake ce mai kashe rafi. Eh, turaren kashe rafi na hayaƙi ne, sai a hayaƙa wannan laya. Idan an yi mata hayaƙi shikenan sai a je a samu wajen da ake kasuwancin ko ake so wajen ya bunƙasa, ake so jama'a su taru na alkhairi wanda za su riƙa kawo alkhairi, to sai a je a binne a wannan waje. To insha Allahu in dai an binne a wannan waje, za a ga yadda jama'a za su riƙa tururuwa, za su riƙa shigowa wannan waje da alkhairai insha Allahu ta'ala. Waɗanda kuma suke yin abubuwa ba sa ganin ci gaba, ba sa ganin tafiyar lamuran, to wannan yana da kyau mutum ya yi bayani, sai a bincika a ga ina aka dosa, meye matsalar sa, meye abun da yake faruwa a cikin harkokin nasa. Eh, wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.